Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muka sha bayani cewa yana da kyau duk wani wanda zai ba da taimako akan abin da ya shafi magani, a yi ƙoƙari a riƙa nusartar da mutane rigakafi, su kiyaye kaza, su bar kaza, ko kuma ga abin da za su yi ta yadda cuta ba za ta kama su ba. So wannan abu ana so a ɗabbaƙa shi cikin al'umma ta yadda kariyar da za ka ba al'umma shine ka nuna musu abu mai kyau, ka hana su abu mara kyau. So yana ɗaya daga cikin nuni akan abu mai kyau shine idan mutum ya amfani da abu kaza, ya abu da kaza, zai kare shi daga kamuwa da cututtuka kaza. Duk wannan shi ma hanya ce ta isar da saƙo ta yadda idan aka yi shi da tsarkakakken niyya, Allah subhanahu wata'ala shi yake ɗaukaka daraja kuma ya ba da lada akan haka. Game da abin da suka shafi abubuwa guda biyu wanda waɗannan cututtuka sun yawa a cikin al'umma kuma suna nan suna ta ƙara wato haɓaka. Abin da ya shafi kansa, ciwon kansa kowane iri, ko kansa na cikin jini ko na jiki, ko wanda zai maka miki ya zama kansa, ko kansa na nono. Duk wannan abin da za mu faɗa yana rigakafi daga kamuwa da ciwon kansa. Duk mutumin da zai amfani da su rigakafi ne mujarrabin. In Allah ya duk mutumin da yake wannan ba zai kamu da ciwon kansa ba, da kuma abin da ake kira hawan jini. Waɗannan abubuwa guda biyu, ciwon kansa da hawan jini, duk mutumin da yake amfani da kashu, akwai wani ƙwallo a saman shi, wannan ƙwallon ana soya shi a ci shi kamar gyaɗa. Duk mutumin da ya ci gaba da cin shi, in Allah da ba shi ba hawan jini, ba shi ba kansa, ba ta ba hawan jini, ba ta ba kansa. Sannan shi kan shi kashu ɗin a riƙa matse shi, ruwan shi ana sha, a sha shi, a matse a sha da safe, a matsa ruwan a sha da daddare bayan cin abinci, shi ma yana ba da kariya ta kamuwa da ciwon kansa ko hawan jini. Wannan ana ɗan ɗaukar lokaci ne a yi, misali a yi shi kamar wata ɗaya sai a bari, bacin an ɗauki wani dogon zango sai a ƙara maimaitawa. In Allah ya yarda, duk mutumin da yake amfani da wato kashu ba zai kamu da ciwon kansa ba, ba zai kamu da ciwon hawan jini ba. Sannan kuma za mu kawo muku maganin shi ma da yake amfani, wato in kai amfani da shi, shi kuma zai lalata hawan jini. Hawan jinin ka ko ya hau gwauron dutse don hawa, in Allah da siyasa ko cikin ƙanƙanin lokaci, shi ma ku biyo mu, za mu ba ku amfanin maganin hawan jini bi iznillahi rabbi. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ji an tabbatar da abubuwan da muka faɗa, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.